To ga gaskiyar magana akan tuhumar da ake wa Cuci Musulma akan kashe marigayi Nafi'u. Na san yanzu kun ji labari da yawa, an ce ta kashe shi ne saboda tana tsoron kada ya tona mata asiri. Wani ɓangaren ma aka ce saboda mijinta ya ci bashin shi ne baya son ya biya shi. Ita kuma a statement ɗinta na ƙarshe ta ce ai ta kashe shi ne saboda ya hana ta ta kashe kanta domin tana da matsalar ƙwaƙwalwa. Abu na farko da ya kamata ku sani shine Cuci Musulma ta tabbatar da cewa ita ce kisan wannan bawan Allah da hannunta.
Na fito daga ban ɗakin, sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe shi ne ɗauka na dinga daddaba mishi, yana gudu, na bi shi da shi har sama. Shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta, ni kuma sai na sauko na fita a gidan, na tafi pharmacy aka min dressing.
Mai da rahoto ya riske ni, asali shi marigayi Nafi'u abokin sana'ar Musulma ne, da ta janyo shi a jikinta sai suka fara kasuwanci da mai gidanta, wanda ganin ne suka buɗe har irin su pharmacy suke kasuwanci tare da mijinta. Zumuncin ba wai a iyaka nan ya tsaya ba, domin har ƴan uwansu marigayi Nafi'u da ƴan uwansu Cucu duk kowa an san kowa, ana zumunci. Sukan je su ziyarci family din marigayi Nafi'u su kwana da kwanaki, shi ma yakan zo ziyarci a kwana da kwanaki. To a 'yan kwanakin da suka gabata, marigayi Nafi'u ya yi fama da cutar basir, a inda aka yi masa tiyata aka cire masa shi. A Kano ya jinya, amma danginsa suna Bauchi, kuma duka 'yan uwansu sun ziyarce shi. Kamar da kuka gani, wannan mahaifinsa ne zo ziyarce shi a asibiti. Kusan ba a barin mara lafiya zauna shi kaɗai a gida. To bacin an sallamo shi a asibiti, kuma na gaya muku abota ne zama 'yan uwantaka, sai su suka ce masa ya zo zauna a gidansu ya jinya, kuma shi ma yana nan da gidan shi daban a garin Kano. Ita dai ta ce bai mata laifin komai ba, kawai dai ya hana ta kashe kanta ne, sai ta amfani da wukar caccaka masa, wanda hakan ya sanadiyar ajalinsa. Wannan ne fa laifin ya shafi mijin nata, ya shafi limamin da aka ce domin ya wanke gawar ya sallace ta, sannan ya shafi mai gadin gidan. Kar bidiyon ya yi tsawo da yawa, yanzu yanzu nan zan saki part 2.